Zaman majalisar dokoki na ƙasa a Laraban nan, yayin da ta karɓi rahoton kwamitin ta kan garan bawul wa kundin tsarin mulki na ƙasa.
A yau ne Majalisar Dokokin Tarayya na ƙasar nan ta karɓi rahoton kwamitin majalisar da ke gyara kan kundin tsarin mulkin ƙasa. Mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Ovie Omo Agege, shi ne ya miƙa rahoton a zauren majalisar da ke Abuja. Uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Hajiya Aisha Buhari, ta samu halartar zauren majalisar tare da ministan kuɗi Hajiya Zainab Ahmad Shamsuna da ministan mata Mrs. Pauline Tallen. Shugaban majalisar, Sanata Ahmad Lawan, ya bayyana cewa ziyarar uwar gidan shugaban ƙasa zai taimaka wurin ganin cewa ta ba da nata goyon bayan akan ƙudurorin da za su kawo ci gaba ga mata a ƙasar nan.
And at the moment, you will all agree with me that our women have not been able to get that level of participation commensurate with their population.
Hajiya Aisha Buhari ta zanta da manema labarai jim kaɗan bayan ta fito daga zauren.
To peacefully observe the proceedings on constitutional review about women and also to listen to the proceedings also concerning the 45, 35 affirmative action about women.
Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Zaki da ke jihar Bauchi, Honorable Awal Muhammad Jatau.
A kundin tsarin mulkin ƙasar nan wadda a yau Najeriya take aiki da shi wajen gabatar da tsare-tsare na mulki a Najeriya, an daɗe da sukan gaba daban-daban daban na wannan constitution ko wannan kundin tsarin mulkin ƙasa cewa ya kamata a ce an canja su. Masu suka sukan nuna cewa kamar wato tsari ne wadda sojoji suka yi shi domin biyan wasu bukatunsu a lokacin da suka samu kansu a madafun iko. Saboda haka bai yi daidai ko wato me ake kira ne, akwai wasu ɓangare kala-kala wadda ba su yi daidai da tsarin demokaradiyya da ake gabatarwa a yau ba. Waɗannan abubuwa a kwamiti ko a kwamitance mun zauna mun dubi wurare daban-daban wadda sun kai 30 ko 40, daga kan abubuwan da suka shafi masu sarautar gargajiya, miye matsayinsu a ƙasar nan, miye matsayinsu a tsarin mulki, da buƙatu da aka kawo na irin matsayin mata a harkokin mulkin ƙasar nan da kuma harkokin zaɓe kamar yadda tsare-tsare na bature na duniya ya tanada, da wasu abubuwa wadda suka kama daga kan mallakan dukiyar da ya fito daga ƙarƙashin ƙasa na waɗanda abubuwan Allah ya dawwama a wajajensu, kamar su gwal da muke da su yanzu a Zamfara, da su man fetur, da su abubuwa dai da ake kira ma'adanai wadda ake samun su a ƙarƙashin ƙasa. To, waɗannan abubuwa an duba su a kwamitance, wadda kwamiti ta yanke hukunci a ɓangare da dama. Bayan mun yanke hukunci a matsayinmu na 'yan kwamiti, mun aminta da wasu gyare-gyare a wasu ɓangararruka, an sake zama da kwamitin majalisar tarayya da na dattawa a Transcorp Hilton, an sake tattaunawa na kwana 2 domin a samu fahimtar juna. Domin duk abin da majalisar jiha a tarayya ta amince da shi, ya kamata a ce majalisar dattawa ma ta amince da shi, domin a samu abin da bature yake cewa harmonization, wato haɗin kai da haɗa gwiwa akan matsayi, akan kowane matsayin da aka ga ya cancanta a gyara shi. An zauna an kuma samu fahimtar juna. To a wannan
To a yau matar shugaban ƙasa ta halarci zaman majalisun guda biyu. Menene tasirin zuwanta idan aka yi la'akari da abin da mata suke nema?
Eto, ka san al'amari kamar yadda na gaya maka, wato akwai abin da a turanci ake kira pressure group, wato akwai ƙungiyoyi daban-daban na mata na duniya Da na Najeriya wadda suke ganin kamar kason da mata suke samu a hidimomin mulki na Najeriya bai musu ba ko ya musu kaɗan. Saboda haka kullum buƙatarsu shine a ƙara musu wani kaso, a ƙara musu wani kaso, a ƙara musu wani kaso. Irin waɗannan dalilai su ne suka kawo mai ɗakin shugaban ƙasa da wannan minista. Alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, abu ne wadda daman mun riga mun zauna a committee level, kuma nema ake a gabatar da wannan ƙuduri a gaban majalisu domin a amince da shi, wadda insha Allah ta'ala nan ba da daɗewa ba majalisar tarayya za ta fara zama a kai.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad, ga fili ga doki,